Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da Hausa English TV. Ma'ana, idan kai a yau ka fara shigowa wannan tasha tamu mai albarka, to sai ka danna subscribe, sai kuma ka danna ƙararrawa, sannan sai kuma ka sa like, daga nan sai ka tafi kan share, sai ka tura zuwa 'yan uwa da abokanan arzika. So a yau za mu tattauna a kan abin da muka kira conversational English, ma'ana tattaunawa ta Turanci. Conversation, tattaunawa, between, tsakanin, Yusuf and Fatima, tsakanin Yusuf da Fatimatu. Y stand for Yusuf, ma'ana idan muka ga Y muna nufin Yusuf. Then when we see F, yayin da kuma muka ga F, to muna nufin Fatima. Shi yasa suka tafi a haka. So let's have the conversation. Y? I love you to the extent that I cannot hide it to anyone. F. Why are you building the castle on the air? I have already betrothed another person, as I have told you. Y? Why can't you accept my love? I love you beyond expectations. F. I don't want to deceive you. That is why I must hit the nail on the head. You have to know. Y? Just to say the word of love to me, my heart may stop burning because I remain completely confused. F. I cannot pronounce the word of pretending, which is not directly from my bosom. Y? Why can't you? F. It is the real sign of hypocrite, and the hypocrisy is bad. Y? No problems. I'll go and die now. But don't forget that you are highly among the causative agents of my death. Yeah, no, don't do so. If there is life, there is hope. You still have the chance. Y? Which chance did I have? F. Let sleeping dog lies. Y? Your word mesmerizes me. Human being is flexible, not rigid. F. You got the point. Thank you. Recap. Ma'ana dai, Y shine Yusuf. Yusuf said that I love you to the extent, ma'ana ina ƙaunarki izuwa that I cannot hide, har ma ba zan iya ɓoyewa ba, to anyone, ma'ana soyayyar da nake miki ta kai ba zan iya ɓoye ta ga kowa ba. Then F, sai Fatima ta ce, "Why are you? Why are you?" There is you here. I'm sorry. There is you. Why are you building the castle on the air? Me yasa kake building the castle on the air? When we say building the castle on the air, ma'ana ana nufin mai yasa kake lissafin dokin rano, ma'ana kake faɗar abin da ba zai yiwu ba. Sai ta ce, "I have already betrothed." An riga an min, ma'ana an sa min rana, ta another person, da wani mutumin, as I have told you, kamar yadda na riga na faɗa maka. Y? Sai Yusuf ya ce, "Why can't you accept my love?" Dan me yasa ba za ki karɓi soyayya ta ba? I love you, ina ƙaunarki, beyond expectations, ma'ana fiye da tunani. F. Sai Fatima ta ce, "I don't want to deceive you." Ni fa ba na son in yaudare ka. That is why, wannan shine dalilin da I must hit the nail on the head. Ma'ana dole in bayyana gaskiya. Hit the nail on the head. Ma'ana in ka kalla ka ce hit the nail on the head, shine kamar misali sai ka ce ka daki ƙusa a ka kenan ko? To ana nufin ka fito da gaskiya, shine hit the nail on the head. Ma'ana ta ce dole in bayyana maka gaskiya. You have to know. Ya kamata kai ma ka san haka. Y? Sai Yusuf sai ce, "Just to say the word of love." Ni dai ki furta min kalmar so, to me, gare ni. My heart, zuciyata, may stop burning, ƙila sai ta daina ƙuna, because, saboda, I remain completely confused, saboda gabaki ɗaya na zama na ruɗe, ma'ana na rasa menene yake gabana. Then sai F, sai Fatima ta ce, "I cannot pronounce the word of pretending." Ni ba zan furta kalmar da take ta pretending. Aka ce pretending, ka nuna abin da gaske ne a waje amma a fili ba haka ba ne. Shine ta ce, "I cannot pronounce the word of pretending." Ba zan furta kalmar da ba haka ba, which is not directly from my bosom, wadda ba wai directly daga heart. In ka ce bosom, it doesn't mean your nipple. No, it doesn't. It here it means from your heart. From your bosom means from your heart. Then sai why, sai Yusuf ya ce, "Why can't you?" Saboda me ba za ki furta min haka ba? F, sai Fatima ta ce, "It is the real sign of hypocrite." Ta ce haƙiƙa in na furta haka to ya nuna kwa da kwa shine alamun munafiki. And the hypocrisy, shi kuma munafurci, is bad, ba shi da kyau. Why? Sai Yusuf ya ce, "No problem, ba matsala, I will go and die." To bari in tafi in mutu nawa yanzu yanzu. But don't forget, amma fa kar ki manta, that you are highly among, cewa kina daga ƙololuwa cikin the causative agent of my death, ma'ana wanda suka jawo mutuwata. F, sai Fatima ta ce, "No, a'a, don't do so, kada ka yi haka. If there is life, idan dai da rai, there is hope, to akwai rabo. Ma'ana if there is life, there is hope, ma'ana idan da rai da rabo. Sai ta ce, "You still have the chance," har yanzu kana da sauran dama. Then sai Yusuf ya ce, "Which chance did I have? Wace irin dama nake da ita?" Sai Fatima ta ce, "Let sleeping dog lies." Kai dai a bar kaza cikin gashinta. Nan idan aka ce "let sleeping dog lies", ba wai yana nufin a bar kare mai bacci ya kwanta ba. Ana nufin a bar kaza cikin gashinta, ma'ana kada a bayyana komai kenan. Why? Sai Yusuf ya ce, "Your words," kalamanki kuma, mesmerizes me, ma'ana suna ɗan fito min da ɗan farin ciki kaɗan, ina jin daɗi. Human being, shi fa daman ɗan adam, is flexible, ma'ana a lankwashe yake, ma'ana yana lallankwasa, ma'ana yana canzawa, not rigid, ma'ana ba a tsaye yake ba. Shi yana iya yau ya ce kaza kuma gobe ya canza. Sai Fatima ta ce, "You got the point." Ka fahimta kenan. Thank you. To na gode. So this is the end of our conversations, and if you have questions or you want to join our WhatsApp group, then you can directly meet us in this 080 39 44 89 74. Kada ka manta dai ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa, ka sa like, ka yi sharing zuwa abokanan arzika. Idan kuma daga ƙasashen, ma'ana ƙetare kake wanda ba Najeriya ba, sai ka yi amfani da plus 2 2 4, is it plus, I don't even how to even say it, but plus 243, then followed by our number. I think this is how it is. I'm sorry, idan misali daga ƙasashen daga ƙetare ma'ana kake, za ka iya kai amfani da +234, sai ka follow by this number, ma'ana sai ka sa waɗannan lambobin, insha Allah za ka same mu directly a number wayarmu. Sunana Abubakar M. Usman. Thank.